Nuna raƙuma, ka kawo raƙuma 10. Ya ce ai ba matsala. Aka ce aje. Aka ƙara ƙura'an ne faru akan Abdullahi. Ƙara fada raƙuma 10. 10, raƙuma 10 suna shiga, suna shiga. Abdullahi da sai da suka kai raƙuma 100, 100 ne fa aka yi. Nuna cewa raƙumi don gudun ɗin nan kenan, wannan raƙuman za a yanka. Ya kuɓuta da ji daɗi cewa yankan gaba da yanka ɗan shi Abdullahi ba, sai ya murna. Kuma bayan ya yi murna daga nan da yanka ɗan shi Abdullahi ba. To wannan faceton ai ba dan Abdullahi ba ne. In haka nan daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ta kasance daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce da wannan ceto ba da kowa wani sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka wannan ceto Abdullahi ba a yanka shi ba. Ta ga abunsa. Lokacin da Abdullahi girma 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 ga wato hasken manzon Allah ya fara alaman wulƙawa a goshinsa. Hasken ne fara nuna alama. To fa dai manzon Allah yana nan tafe. Manzon Allah zai zo a goshin Abdullahi wannan hasken ya bayyana. Daga nan ai mataye suka fara neman Abdullahi. Tunda duk sun karanta, wasu sun ji sifofin manzon Allah kan wane tabbata da mahaifinsa. Duk sun karanta kuma sun ga Abdullahi, suka nemi su aure shi. Wasu ma kawai suna zaune su ce ko da faɗo musu shikenan su abin suke nema. Sisi da shi ya ce sisi ya ce ai wani iya. Suka yi ne, amma ya yi ikon Allah duk Allah ya sa ya aure su. Amma yadda Allah ya faɗa ma a cikin Alƙur'ani kuma cewa Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Cewa Allah ne alama ya san cewa yake risalata, ina zai sanya saƙonsa da annabsansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali ko kowa ba wasu su neme shi ce za su fance shi da raƙuma 100 da aka fance shi, su ce za su bashi kaza, su bashi kuɗi fa yawa, ya ce dan mene, su ce za mu aure ka, ce ba ya iya shi. Amma da abin ya matsa yana mutuwa, shi ko yana so ya nashi auren ko ya jira halas ɗin shi kan aikata haram. Ya tambayi mahaifin cewa ga abin da yake buƙata dama shi aure ne. Mahaifin shi ɗan hannunsa ya kai shi zuwa ga Bani Zugata. Wanda bayan ya ji dangin Bani Zugata, ya samu maɗaukaki a cikin Bani Zugata shi ne Wahab. Wanda bayan ya samu Wahab ɗin nan shi ne kuma shugaba, sarki a dukkanin Bani Zugata, kowa girma ga cewa ya sami shi maɗaukaki. Sai a cikin ‘ya'yan shi mata wata wacce ce maɗaukakiya wanda ya Abdullahi ke so irinta maɗaukakiyar nan zuwa sai zuka gani wanda yake so dai Abdullahi ya je cikin Bani Zugatan nan ya bincika ya ga kai maɗaukakiyar dai mata wanda ta dace da Abdullahi ta ce sai da tuna Amina, Amina bintu Wahab. Da kawai ita ɗin ta dace da Abdullahi. Ba tare da jinkiri ba aka yi maza maza aka yi wannan aure. Wanda bayan an yi aure cikin ba tare da wani jinkiri ba aka yi aure ya sadu da ita. A wani haske ya koma zuwa gare ta, wanda ita take da wani haske. Hasken Abdullahi ya fita ya je jikinta, kuma za ta ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi gurinta. Wanda cikin mata ne suka neme shi akwai irin Ummu Qattan, Riqatu bint Nawfal. Wanda ita ɗan uwa ce a wajen Warqatu bin Nawfal. Wanda shi kuma Warqatu bin Nawfal masana ilimin nasara ne, ya san littattafan, ya karanta littattafan, ya san komai akan manzon Allah. Cewa zai zo ne, zai zama ba uba ba uwa, kuma zai zama annabin fiyayyen halitta ne, annabin ƙarshen zamani. Duk ta su kuma manzon Allah akan Abdullahi zai bayyana. Kuma yana sanar da fa'in gidansu, kuma sun fahimta, sun san manzon Allah kamar mene, tunda yana karantar da su. To ya kai ga cewa ita ma Ummu Qattan ɗin nan, tun tana cikin familin su, ta karance shi, ta fahimci duk abin da yake nufi. Ta ga mahaifin manzon Allah Abdullahi, abin da dama take so kenan ta gan shi, ta neme shi ya aure ta, tai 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 yaki. Ko bayan auren shi ne sai dawo wajen ta ce, yanzu za ki aure na? Ta ji wani baƙin ciki a rai, kuma ya yi aure kuma zai zo mata ya ce za ta aure shi, ce ba za ta aure shi ba. Kamar wasu baitoci na rashin Abdullahi cewa alaika bi ahli zugata zakanu Hamalar gulama cewa alaika bi ali zugat haikika yanzu dai ka je ka manne ma bani zugata duk inda suke, ka je ka aure bani zugata a duk inda suke, to ka zama nasu yanzu sun zama naka. Mu Amina tun da ta mu gina ma sai da tuna Amina dai ta ce ta ɗau ciki wanda kowa ke ƙaunar shi, ta ɗau cikin shi nama nama shi ne ke son ɗau ciki. Ka je ka aure yan bani zugata, ni me zan je yi wani aiki na ni da kai don auren ka ba. Sai dai cewa wanda Amina ta ɗau cikin shi kulle haƙƙin jami'a to fa kullu la khalqi yawjuhu jami'a fa yazhabu nuruhu anna zulama. Fa kullu khalqi wujuhu jami'a, dukkanin kowa, dukkanin halitta talikai da duhu jami'a kun san shi ake ana ƙaunar shi. Fa yazhabu nuruhu anna zulama, hasken shi ya tafi mana duhu da hasken ya nuna mana hanya ta shirya, hasken wannan manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ji wannan ita Ummu Qatar a cikin Tumafa da ta faɗa cewa bara hullahu min nurin safahu fa yazhaba nuruhu anna zulama. Nurin safahu, Allah ya fitar da hasken wannan wanda nake so ko cikin shi ne min nurin daga hasken safahun tsarkake wanda kowa ke so ya ɗau cikin shi. Allah ta rake shi ne min nurin safahu. Kuma wannan manzo ya kasance a ƙarshe dai shi ne zai zo shi ya da mutanen Makka ba da kufurin duk bayan sun kafirce, kuma ƙarshe wasu mutu ba a da zalikum siyama ya faranta azumi a wuyan gane cewa ga azumi ya zakata yi ga masu kyau wani wanda nake zuwa ɗau ciki tunda ka ji ka wani wani zugata ka aure wata ɗau ciki dama abin da nake so kenan tunda baka aure na wani ni da yanzu zan iya aure ka. Ji ta Ummu Qatar iya cikin tunan farko dai tabbata cewa Abdullahi sai da tuna Amina wannan hasken da ke jikin Abdullahi kuma zuwa gare ta ta ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a shekaran da aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abun wanda so wonderful ne, abun ban mamaki. Fugushiyar sai ya ke ta al'ada, ɗan al'ada ne, hankalin ka ba ya ɗauka, ya ke ta al'ada iya ce ta ko girmanka dukkan ƙwaƙwalwanka ko kai ne abu ne ba ta saka wani a kaza kenan na kace kaza ne ba wani zai iya da gane wani mai faru abu ne na harkar al'ada. A shekarar aka ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan shekara ne sarki Kisra, kuma in ce a wannan shekara ne sarki Abrahatal Ashraf ya nemi bisa cewa wannan shekara yana haɗa wani coci ta ƙaɓeɓe dogo, ya bugu, ya sa dinaran, ya sa azurfa, ya sha gwalagwalan, yana shining, so beautiful, so wonderful, so crucial. Da kyan shi ake ce gina shi wannan cocin yake gina shi, wanda bai gina shi haka sai da ya je gudun shugaban shi sarki Habasha. Wanda sarki Habasha ba na zamanin manzon Allah ba, na wancan lokacin da ya tane ce cewa albishirinka ya ce goro yanzu ina haɗa maka taleliyan coci don wannan Ka'aba ka san wa'annan mutane sun manne mishi kuma ya tsare kuma sun manne mishi, sai sa na gina wani katon gunki da wani coci don su daina bauta gudun Ka'aba, su dinga dawowa gudun gunkin nan, suna zuwa gudun wannan coci suna bautan ka. In ji shi ya ce abin da za a yi kenan. In ce a good, aikin ka na kyau ya kan kwal ce ba matsala ai. Ya ci gaba da gina sai da ya gama tas kafin ya zo a gashi a to a yaɗa wa mutane don su gane cewa bari su bar bautan su, bautan da suke a Ka'aba, su dawo su ci gaba da bauta a ina, a wannan cocin. Ai hakan da yi yaɗa a gari, gashi gashi a garin Madina, garin Makka, aka sani wanda cikin garin Makka bakin ciki dama shi yana cikin Ka'aba, ya ce Ka'aba ne za a yi ce au ba matsala, yanzu not any problem. I know what I will do with you. I know zan zai da shi ga yadda shi kawai zan iya da shi. Ya ce a sai da ta ga ta Baɗan haske a cikin ɗan duhu ya samu ya salallabo, ya salallabo, ya salallabo, ya zona kusa da kusa kusa da ƙofar nan, ya fatattaka kashi, ya wulaƙanta, fatata ba can gani, ya lakuto shi a hannu wannan kashi, ya shafa nan, ya shafa can, ya shafa can, ya shafa can. Duk nan ya ci azurfa, ya ci zinare, ga gwalagwalai so biyu tufu ɗin nan ya ta shafa kashi. Idan ya je daidai nan, ya ce ya kusa kaiwa rabi, ya ƙara dawowa, ya ƙara lakuta, ya ji da kudu, ya sa nan, ya sa nan, ya sa nan, ya sa nan. Sai da cocin ya ɓace ɓace, wani ko ya ce ya ɓace duk inda kai yana cikin nan, yana nan ma duk ya ɓace. Sarki Abrahatul Ashram ya zo zai ga coci ya aka ƙirga mishi tsarin shi, kawai ya ɗau ƙafa. Ah, menene menene? Daga cikin kashi ya kalli nan, ya ah, wai nan, ya kalli nan, ya dudduba dukka daga nan da nan da nan, an fatattake shi. Ya ji haushi, ya buge cikin ce wai annan aikin. Wato wani mutum ne ma da cikin mutanen garin Madina, muka ga mutanen garin Makka, ya shigo ya mai je mu je mun jabta mutum wani ake ba. Wanda muka kalle shi. Sai au daga ina garin Makka yake. An kusa kusa ya ce ni ko na alƙawari Makkan da Ka'aba duk sai na rushe. Eh, ya sai ne ina ko shirya za a je a rushe garin Makka da Ka'aba tas. Mun ya fushi abin da gina shi za a rushe, kuma zai nuna musu garin nasu da Ka'aba su sai rushe. Ya shirya runduna ‘yan ashabul fil, wa ya hau giwarsa, za a je a rushe garin Makka da kuma ɗakin Ka'aba. Aka je suka yi nisa, sai suka kai gabda idan Abu Talib duka dabbobin shi da Abdulmutalib suka yi rubasin su, suka je da su za su ɗauke shi. Idan su ce ku ajiye man dabbobi na, ba naku na ba naku ba ne. It is not your own. Mine. Ku ajiye su. Ce mu ba za mu ajiye ba. Ce ah, ni a wuna. Ce ah, mun ji kashi mashi mashi. Shi bai ma damu da za a rushe. Suka ce kai baka damu za a rushe Ka'aba ba ko? Da kuma garinku. Amma kana cikin raƙuma ka ko? Shi ce mu dai amma bai tuna haza. Wa bai tuna haza inda lahu ma rabbu. In sha'a an yamna'u ma na'huma. Garin mu dai ɗakin Ka'aba suna da Ubangiji. In sha'a idan ya so an yamna'u ma ya hana su. Wani abu ma zai hana su. Tun lokaci da yawa. Ba gaggawa. Ya hana. In dai yanzu ta kan dabbobi na nake. Ka ce dabbobinka an baka. Ya je ƙara tabbatar da ma'yan gidan shi cewa sarki kwana tashi da ya rantse. Sarki Abrahatul Ashram ya rantse za a rushe garin nan da Ka'aba. Duk abin da ya yi shi da yake gaskiya shi ba zai iya tafiya ba. Ƴan uwan shi maƙotan suka ba shi shawara cewa su gudu su bar garin. Ya ce a'a, shi ba zai iya ba. Magashi makullin Ka'aba an yi shi yake girma a garin shi ke ya ce ba zai iya ba. Ya ci abincin Ka'aba ya tsafi abinsa, ba zai iya barin Ka'aban nan ba. Ya dafe. Kuma dai a shekarar da aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, benen sarki Kisra duk girmanta da tsawonta da ginuwanta da ta yi, ba abin da ta taɓa yi. Ha ha ha, duk wanda za a yi, duk abin da za a yi, ba abin da ta ba shi wanda kai wai wani mamaki kai. Wannan benan ƙara gini kawai ya tabbatar ba abin da ya taɓa faruwa da wannan bene a ƙarshen duniya ta, saboda a ganin shi ya gini ne, ya yi tsawo, ya fi kyau, ba abin da ya wuce. Amma ai duk da kanshi zargi kake a wani abin, amma dai shekarar da aka ɗauki ki da manzon Allah, wannan bene girgiza isheki suna so gurguzo. Bayan ya girgiza yana so ya gurguzo, bene 14 ta yi ƙasa, down, suka yi down ƙasa a wasu suka gurguzo. Ji mamaki, a yanzu benayen ne suka haka kan fusa kamar sarautar su kenan, kamar wani a ce wani sai ta faɗo ƙasa. Ce a wai dai me ke faruwa ne? Ya zama ɗaya ma daga cikin malamansa wanda idan ya mafarki yake faɗa.
Su ba su labari, shi ma ɗin ya mafarki cewa raƙuma masu tattarjewa sun zama wai su ne suke ɗaukar masu sauƙin kai. Aka yi mamaki, wai me ke faruwa a nan gari, me ke faruwa a nan ƙasar ne da abin da ya faru. Shi dai duk an ɗauka ciki ne da manzon Allah, manzon Allah sai ya halitta zai zo. Dan sa ya kasance duk haka wannan abun ajaib suka faru, wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Wanda har zuwa sabi fiɗin ai ba sun kasa rushewa ne, suna jira kuma su je, amma kuma kai za ka ce ba kan mutane ne kuma an sa musu hankali, sai an fuskance su je wajen ka'aban su wuce, daga sun game kam sun ki zuwa. Ai da rakuman nan, ai da wannan giwayen, ai da su suki, sai an juya hanyar gida, sai ka ga wa'annan giwayen sun sama za a koma hanyar gida. Amma ko idan sai irin za a musu hanyar nan, sai a ɗau hanyar gida kawai, sai a shakunan nan aje an sai a an sun tace tak suka zuwa. Sai da suka matsa suka yi za su je su har suka je wajen Ka'aba cewa bugun sake ka za a yi aiki, za a rushe ɗakin Ka'aba. A lokacin Allah ya ci wasu tsuntsaye, ai kowane tsuntsaye wanda wannan tsuntsayen akwai wani duwatsuna a bakin su, wani dutse a baki, wasu ƙwara biyu
Kawo ruwan roba.
wanda bayan kuma haka wani kowane tsuntsu ya san wanda zai sama, ba tsuntsu zai zo ga cewa a ni ga nan ga kuma can ga wani kusa kusa da shi, wannan yana so ya gabe mu hanya, a ba zan sa akan wannan, ba ta yi haka. Ko yawa ladin ta ne ta goni ga fita gashi ba ta iya bari na ne za ta je ta jefa mishi, ko tana ganin shi za ta wuce ne ta ƙale shi, na ta za ta samu a kowanne take.
Wancan da ya tsaya wai ba wai no internet connection, wai network ya yi kaman bai nan.
Kowanne ya san zuwa ga wane ne zai sanya cewa wannan dutse nashi, kowa sai da ya gamu da nashi. Wani sai da ya ɗauka hanya ya je gida, idan ya tsira ba da labari, ina ba su ci buƙatar ashirin. Ikon Allah kuma sai ga tsuntsun ya ce yawwa sai ci buƙatar ashirin, kama idan shi nan. Tsuntsun ne ya ce ga duk misali da kake yi faɗo mishi akai. Sai ci buƙatar ashirin shi ma ga misali da tukun sai jini ya fi na wannan wajen. Shi kuma sai ci buƙatar ashirin nashi ya sake mutuwa, ya fara ciwon gaba gaba, ba gaba gaba ka gina ɗinka mata ba, ko yana zaune haka ko yana ɗin shi faɗi faɗi nan ya faɗi faɗi, kamar kawai ta cire kan ta cire kan shi ya ƙasa, shi bai mutu ba sai da ƙirjin shi tsagi don mutu sarki a buƙatar ashirin shi wanda ya umarce su kenan. A kunga su dabbobi sun kama an sanar da su hankali, sun gane abin da ya kamata, sun ƙi zuwa, kuma sun san za su halaka su biyu da mutanen, amma mutanen sun takura musu. Kun ga mutane ake ganin da hankali, hankalin bai amfani ba, da alƙalin su da hankalin su duk ba su gane ba, sai dabbobi giwaye da ake ganin ba hankali su kuma sun gane wani abu, suka hango abin da ke Ka'aba, ga cewa al'amari ne babba kan a ce za a wuce Ka'aba, dole wani abu ya faru. Da aka a jaƙin na gurin ban mamaki suka faru lokacin da aka ɗau da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda saboda ƙarancin lokaci wanda na cewa ana cewa lokaci na ya gata yana so yayi, a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa, Allah ka ƙara mana soyayyan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil Mustafa karim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. الفاتحة.